Assalamu alaikum, sunana Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. We come in peace. Mun zo mu ci gaba da wannan fact check. Wani maganan da wani mai tonan fada ya yi sako ya turo ce yana neman a bashi answers. To wannan answers kuma ana bashi kadan kadan, zai same su kadan kadan da sannu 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 sannu. Munafunci shi da wannan game-game shi da shuke-shuken shi duka da sannu-sannu zai fito. Mu ba musamman yana exist ba, ma wai yana so a san kamar yana exist. In ji shi fa ya tashi kawai da tonon fada out of nowhere zo na shirme. To mu je mu tambaya wasu key question yanzu da let's go mu have a discussion right now on Cable FM. Website mu shine cablefm.com. Let's go now. Great, great, awesome. Kamar da kuka sani, wasu kuna saurara kan radio equipment, wasu kuma kuna kallon on your screens. Akwai wani mutum, shi wannan mutumin ga wani yaro ne, yana wani jihar a Nigeria. Sunan jihar nan Kaduna. Da wannan jihar Kaduna, shi wannan mutumin washi limamu ne, washi limamu ne. Shi yasa in zai kira sunan shi ma, saboda girman kai da so nuna isa da iko, sai ya kara maka shi ce washi sunan shi Imam. Wanda kaga ya soma magana hakan ga duka, wato ina ga maka mai son suna ne, mai son shugabanci kenan. Shine wanda yake tun kai ba kama karrama shi da sunan ka tuna ka faɗi mishi ba, shi zai riga yi ka gaya maka wai sunan shi Imam kaza kaza kaza. Ba zai faɗa sunan shi ba, shi ya kara maka wannan Imam da wannan titles, ya yi makan shi wannan ado da wannan ba shi ya yi wannan yaro ƙarami da wannan abin shi ke cikinka, shi ke cikin zuciyanka, son girma. Shi yasa in zai kira sunan shi, shi kara maka Imam kai. Kaga wannan ba halin mutane masu ladabi ba ne, ba halin mutane masu wato sanyin lamari ba ne, hali ne na masu wato a kwaɗan shugabanci da girmamawa da kuma suna ƙoƙari dai a ce dai su kuma wani ne. To kana gan wannan alama cikin a bakin wannan bawan Allah yana fada sunan shi kawai, tun baka soma mu'amala da shi ba, kana gane tun farko kamar mai son shugabanci ne, kwaɗan shugabanci na damun shi. Ka gani ko ba ni nan Kaduna, amma cikin magananka one minute, 2 minutes, sai na baka wannan response nan. Ka je ka duba yadda yake kira sunan shi. Kai, in akwai wani, if possible, bari mu buga wani sako nan da yake ya turo mu nan kaɗan kan wani dai guntu, ku ji, mu duba ko manta na yi in zai kira sunan shi ba shi ke ba kan shi wannan title ba. Bari mu duba don mu gane shin mutum ne mai easy going ko dai mai son girma, ya push domin ya ba kanshi girman dole. Imamu kaza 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 ya turo. I don't get it. Ni dai gaskiya ina so mutum da yake kana easy going, baka wani kwadan kwadan limanci da girmanci. Na muji muji na.
Malamin nan, abin da nake so.
No, go back, go back, go back. Mu ji yanda zai gabatar da shi wane ne. In za mu yi shiri on Cable FM, in mun so ma shiri, ya nike kiran kaina? Ce suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Cable FM. Amma kai ya kake yi? Kuma me ya baka right ka ta push makanka title? Tun wanda ke yi wannan abin duka mai girman kai ne, mai son girman, mai son leadership, mai son roll it. Muji, muji John da ni ne Imamu kaza kaza. Roll it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mustapha, barka da dare, barka da wannan lokaci. A sunana Imam Muhammad Rabi'u Zakariya.
Listen, kun ji ko? Kun ji? Sunana Imam Rabi'u Zakariya daga Kadu Jiyo. Kai yanzu ga Sunanka ba Imamu ba ne, sunanka Muhammad Rabiu Zakariya. Ka bar saurin ba kanka wannan abin, kana yawan son girma. Kana nuna kwaɗayin neman shugabanci da girma. Za ka introduce yourself, ba haka ake yin shi ba. In ka educate properly, za ka introduce kanka. Ba ka iri wannan magana. Kwaɗayin na ka calm shi down. Yi sanyi kadan. Shugabanci nan da fada-fadan shugabancin da kake da shi da zafi, ka ce ka kuma ce kai imamu ne, kai wani ne. Calm down. Haba. Mu ji kuma ko kunni ne bai ji da kyau ba ne. I don't understand. Ya kamata ya bar wannan abin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mr. Fuad, barka da dare, barka da wannan lokaci. A sunana Imam Muhammad Rabi'u Zakariya daga garin Kaduna.
Ya salam, kun ji ko? Na ji shi da kyau kuma kun ji shi da kyau. To, na baka wannan shawara. Ba yin haka nan. Ka calm down, kai yaro ne. Ka yi ladabtar da kanka, ka kaskatar da kanka. Ka yi rayuwa, ka bar wannan sha'anin girma-girma, saboda wannan neman wannan girma da shugabanci, ko wane ne ka yi fada da shi. Kai dai ka ta sa ma kanka gamo, kowa dai ba ka gan girman mai shi, ba ka gan darajar kowa sai kanka. Ka kiyaye, next time ka ce sunanka Muhammad Rabiu Zakariya, sunanka kenan. Ka bar force mutane da limamu, limamu ciki, bai kamata kai kana fadiwa ba. Mu muna da iyaye ne da yake doctors ne, su aka tambaye su sunansu ma ba su kara doctor ne, suna fada sunansu ne kawai. Amma wanda ka san su shi ka kara musu. Kai ma ba ka kusa wannan gona ba ne ko kadan. Inda gonan mun nan ma ba ka kusa da wurin ba, balantana gonan iyayen mun nan. Kai yaro ne ƙarami wanda ya kamata ka bar girman kai, ka zo da kanka kasa. In yaro kana nan, sai batun girman kai da neman shugabanci in ya shiga gabanka, to ya bata maka komanka. Komanka ya bata maka. Kuma kar kana yin ana gani. Ba ka gan girman kowa, ba ka ga mutunta kowa sai kai, kai dai imamu, imamu. Ka shiga nan, hey, ka je ka fada da wani. Menene ya kawo gadaman nan? Shugabanci, shugabanci. Ina za ka da shi? Calm down, relax. Kaji, ka kwanta da hankalinka. Shi wannan mutumin ga wanda ke kira kan shi wai imam, imam. Wai yana cikin ƙungiyar Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Ashabul Kahf. In ji shi ya ce, wai yana cikin ƙungiyar nan. Interesting. Ya ce kuma wai yana kaunan Sheikh Abdul Jabbar kuma da kyau. In ji shi ya faɗi. Amma based on observation da his own actions, kana ganewa ne karara kamar wannan shugabanci ne da neman shiga, neman ya zo na gaban mutane ce shi kuma shugaba ne, shi kuma limamu ne, shi ya dame shi. Shi sa zama ana da shi iri biyu ne fa. Akwai wasu na nan almajiran Sheikh Dr. Abdul Jabbar ne, ba su kwadan kowane limanci, ba su kwadan kowane shugabanci, ba su kwadan kowane sarauta. Maybe tsakanin su da shi fahimta ya zo daidai na karatu, shi suka zamo almajiran shi wannan bawan Allah. Wasu zaman su da shi kenan. Banda wannan ba su da wani abu kuma shine zaman su. Akwai irin su da yawa haka da ne, shi ya hada su, fahimtar karatun su daidai. To wannan almajiran shi kenan na gaske, wanda yake kuma suna saye da shi. Ba su da wani makami, wani position da aka ba su, wani martaban da aka ba su da za ka ce saboda shi ma ne suke wurin, in ka ƙwace sun tafi. Babu wannan makami, martaban da aka ba su. Su dai almajirai ne, suna karatu da shi tare, suna da fahimta ɗaya, suna nan. Ban san su ba, amma na san suna exist. Na san suna exist. Sa'an nan kuma akwai waɗansu da yake tafiyan Sheikh Dr. Abdul Jabbarin nan, daɗin da suke ji cikin wannan tafiyan nan, ba domin tsantsan fahimtar karatunsu ba, ba shi ba ne.
Wato suna jin daɗin martaba da shugabanci, a ce su kuma suna shugabarta wani ɓangare cikin tafiyan nan. Wani kai limamu ne, shi girman kan shi tashi. Mutum kaga ya samu fuka-fuki, ya soma duk abin da yake so yi, wato kowane fadan da zai yi duka game da shugabancin shi nan ne. Ire-ire wannan mutanen nan, ran da ka cire su shugabanci, ranan na sun bar kungiyan nan. Ku rubuta ka ce ni na faɗi, suna na Fuad Umar. Ranan da ka cire su shugabanci, kila mutum kai kake shugabanci kaza, sai aka gan kama abin da kake yi wurin nan ba ka san shugabancin ba, shi aka ƙwace hannu mai shi. Mai shi bai yadda ya zamo almajiri kawai a yi karatu da shi fa. A'a, domin niyan almajirin da zuciyar almajirin da ya zo zaunan a yi karatun nan da na shi wannan daban ne. Shi wannan nashi shugabanci yake nema, cikin shi na damun shi. In aka samu shugabanci nan, to an ci abinci. Ka gane, duk wanda ke so irin wannan shugabanci, a ce unguwa kaza ko jihar kaza, ka masa ka yake kowa, ka yi fada da kowa domin shugabancin nan, to me shi ya ci abinci. Fact, gaskiya kenan. Amma ai wannan ba adalci ba ne, zaman munafunci kenan. Zama ne na munafunci, na macizai. Mutumin kirki bai yi irin wannan zaman nan. To kaga irin wanga alama yana tare da kai, Muhammad Rabi Zakariya. Ka yi ƙoƙari ka wanke zuciyanka. Kamar ni hakan ga, ni ba almajirin Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba ne. Ina can America, ban san Najeriya ba, ban san Kano ba. Ban da wani abin da ya sa zan faɗi wani abu domin a bani wani matsayi ko wani maka, no, ban da wannan interest. Shi yasa ban doka wani niyan wannan kwadon shugabanci in je in yake wani ko in bace wani cikin wani WhatsApp group inda nan ba mai shurin je in yi, domin ban da wannan abin nan. Amma ka gan kai wannan abin yana tare da kai. Kai ƙoƙari ka bari shugabanci. Shugabanci ina za ka da shi? Limanci, limanci ina za ka da shi? Yaro ƙarami, ka zo da kanka kasa. Ba iya Hausa ba ne kana magana kawai da girman kai da ba shi ba ne. Sheikh Dr. Abdul Jabbar, kusan shekara ɗaya ke da aka kama shi, aka kai shi kurkuku. Da aka kai shi kurkuku, an samu saɓani. Akwai ɓangaren da su a fahimtansu ya yi batanci game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu kuma ba su gan shi haka nan ba. To kaga wannan bambancin fahimta ne. To cikin wa'anda suna gan bai zage manzan Allah ba, an je an shirya mishi ne aka ce ya yi, akwai almajiran Sheikh Abdul Jabbar cikin ɓangare ɗaya kenan. Akwai wasu kuma, wato dangin Sheikh Abdul Jabbar, su kuma suna nan, za su sun double almajirai kuma dangin shi. Akwai wasu na nan kuma ba dangin shi na jini ba ne, ba su san shi ba, bai san su ba, suna nisa, suna nisa, nisa suke, amma sun kalle sha'anin suka fahimci wani abu, suka kuma suka ce based on hujjojin da suka yi bincike suka samu, bai zage manzala sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai wannan mutanen nan. Da wannan mutanen nan suna da independent views. Kamar ni, ban san Sheikh Abdul Jabbar ba, ban san Najeriya ba, ban san Najeriya ba, definitely ban san Kano ba, don ban san ƙasar Najeriya ba, ban taba zuwa wuri ba, ko bakin ƙofa ban taba kai wuri ba. Amma musulunci yana koyi na, kaga shi ya hada kowa. Shi yasa in maganan al'umma ne ana ya shiga ko'ina ka faɗi, kai ko'ina ka shiga. Yasa wani lokaci wannan shanin kabilanci ko bangaranci da kake son kana sawa ciki, Mutane kai ka baka so batun mutane Najeriya da suka bar wannan shirmin nan. Wannan ma na gwada kaman ka yi very desperate. Yaro ƙarami, kana kowane irin sharri kai ka kulla. Ka duba yadda kake nan. Sheikh Dr. Abdul Jabbarin ga mutumin Najeriya ne, mutumin Najeriya ne. Amma she muka sai muka ce gaskiya mun gan ba mishi adalci ba. Shekara ɗaya ya wuce muna buga wannan gungun, amma saboda iya munafuncinka kaya kana fada ce ka mu ba mu so mutanen Najeriya, ba mu girmama su. Ka gan ka shetani ne, babban shetani kuwa, wanda yake in kashin jikinka yake shi kana son ka ja sauran mutane ka kwaba musu. Na lura kamar kai irin wannan mutane nan ne. Bayan an kama Sheikh Dr. Abdul Jabbar, an kai shi kurkuku. Iyalin Sheikh Abdul Jabbar suna gida suna cin rai, ga matan shi da 'ya'yan shi suna cikin bakin ciki, ga almajiran shi na ƙwarai suna cikin bakin ciki sosai, hankalinsu ba sha kwance. Kowa kuma ya san wannan, kowa sani. Amma akwai suna nan lokacin nan shugabancinsu, kujeran shugabancin yanzu suke gyarawa, su kiyaye shugabancinsu, su samu karin ma makami kan shugabancinsu nan. Ba batu malamin su na kurkuku ba ne. Iyayyensu, actions su ya nuna wannan. Za ga lokacin da wasu ransu ya bata suna kaman ko rana ɗaya ba su so a ce yana cin kurkukun nan. Wasu da baki ce wasu almajiran shi ne, su suna fama wato leadership, shugabanci. Cikin wannan mutanen nan guda kuke kallon shi nan, Muhammad Rabi Zakariyan ga. Da aka kama Sheikh Abdul Jabbar aka kai shi kurkuku, ka je ka ziyarance shi da kurkuku. Na turo maka challenge, ka fito da Alkur'ani, ka yi rantsuwa, ka yi alwala, ka ce da ka je ziyaran kurkuku ba ka je kana fitinan Sheikh Abdul Jabbar batun shugabanci ba. Ni na tura maka wannan challenge domin zuciyanka ba tausayi, soyayyan karya ya yi yawa cikin zuciyanka. Bawan Allah na kurkuku, yana zaune wurin nan, an daure shi kurkuku, sai kai ka zo wurin nan, abin da ke gabanka shine shugabancinka da iririnka. Fadan da kuka kawo kuna yi kenan. Ka gan kai ka nuna kai babban shetani ne, soyayyan ƙarya na hakori kake yi, baka da tausayi, zuciyanka ba tausayi, cikinka ke direct abin da kake yi, kwadai so shugabanci a ci a sha da shi. Alaman da behaviorka yake nunawa kenan. To ka gani, kai yaro ne, kaka ci gaba da irin wannan rayuwan, bai da kyau, bai da kyau. Na gaya maka, ni ban sani ba wani style da kuke son ku use, kuna wani manya-manya Hausa ka sabani kamar ka burge mun nan. Back off, mu ba mu wannan wasannin nan. In ka samu wasu da kake musu karambani cikin wani WhatsApp group, kana firgitar da su da irin wannan karambanin kan nan, da ka saura cikin wannan WhatsApp group ka ci gaba da wannan karambani da rashin kunyan kan nan. Amma ka san da za ka kai shi da inda kuma ya kamata ka cire wannan madubin da yake idanunkan nan. Kila madubin da ke idanunkan nan ya si scratch fa, sa mai kyau ya gwada maka hanya. Madubin da ke idanunka nan bai gani da kyau, fidda shi ka nemi sabo ka sa. Ka sa madubin nan, ka sa wani hula, kana sabani kaman aka ganka haka nan ce wani mai hikima, wani mai wayo ne. Kariya kake yi fa. Kwakwalwar da yana cikin kanka kuma nakan nan baki ne, bai da haske, tausayi bai da yawa cikin zuciyanka. Fi kulubihim maradun. Kai kana cikin wannan mutane na zuciyanka akwai sasa, nukura, hasada, wato kiyayya.
Wanke zuciyanka, ka tashi kuma yaro kankani ka ta disturb mutane, wai kai imam, kai imam, kai imam. Sha yi me? Kai baka da wani abu sai batun shugabanci kawai. Fadan da aka ta yi da mutane kenan. Kowa daga ka ya wai san ka wake da lokacinka. Ka zo ka ɓoye ƙarƙashin Sheikh Abdul Jabbar, kana ta shirme, kana wawanci, ka kare kuma kana manyan-manyan Hausa. Ka tashi kana manya-manyan Hausa. Me kake samani wannan manya-manyan Hausan nan yana muna jakulkuli ne kuɗi me? Muna kallo ka kaman wani empty wato can ne da yake ka drop shi, shi yana kpan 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 empty. Amma ka sa glasses idanunka, kana son ka look intelligent and smart, amma kai baka da ƙwaƙwalwa. Abin talent da kake da shi kawai shine son shugabancin nan, shi ya shige mai maka yawa. Shi ne abin da ya maka yawa, ya shige gabanka, shi yasa ya sa kowane irin banzanci ka yi. Ta kaka za kama malami cikin kurkuku, iyalin su su zo su yi kuka, almajiran shi na gari su zo su gan shi su tausaya mishi su yi kuka. Kai da ka zo kana damun shi da batun shugabanci, kai mutumin kirki ne, kana tausan bawan Allah nan gaskiya. A wannan munafunci ne lokacin wato maganar shugabanci kenan. An ba domin ka zo mutumin banza ba, lokacin maganar shugabanci kenan tun kurkuku. Amma da Allah ke son ya kama ka, sai ka je kana wannan shirme na wurin nan. Sai ka je kana wannan shirme na wurin nan. Ka zo na ka tambaye kanka, kan aka kama ka kurkuku shekara 1 kana cikin wannan tsananin nan, za ka yadda wani ya biyo ka wurin nan bai da abin da zai zo fitine ka da shi, she batun shugabanci? Za ka yadda? To kaka samani kila da ka zo kai wannan wauta wannan wurin na batun shugabancin nan, maybe ya answer to you, shi yasa it's okay. It's not okay, ba daidai ba ne. Ka bari wannan abin da kake na shirme ne kake yi. Shirme ne, na za ka da wannan rigima da kake yi, shugabanci, shugabanci. Na za ka da shi? Ka calm down, ka samu hankuri. Ya so kai yaro ne, sa wani abun da yake ka fidda wannan bakin zuciyankan nan. In zai yi shi kunna wani fans kin ɗakin shi na wani Hausa kin ga wa kake burgewa da wannan Hausan kan nan? Na ruwan mu. Mu gaskiya muke so fawo, shi muka sani. In kana shirme an gama kana shirme. Kawai munafuncinka ya yawa. Munafuncinka ya yawa, ka bari. Gashi na wanda suka san ka, wai WhatsApp group in kana cikin duka da yawa wasu na fargaba domin munafunci kake zuwa da shurin nan ka faffasa tsakanin mutane. Wanda sun ga alaman ka wurin nan tsoro fargaba sai kama su. Ya salam. Wani ce glasses shi la akwai scratches ke gaskiya ne, ya sake madubi da nushin na yana bin da shi wrong lane, ya sake. Kai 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 wa kai kai wa cikinka da neman shugabanci, abin da ya dame ka kenan. An ka bi Sheikh Abdul Jabbar cikin kurkuku da wasu ke zuwa wurin su gan bawan annan nan gashi cikin situation da yake, ba su jin daɗi, suna awaye, suna addu'a Allah ya bashi sa a gama wannan case ya koma to iyalin shi. Su bar wurin nan, ba su wani magana daban ba su yi. Almajinan ƙwarai shi kawai za su je su mishi fatan alkhairi, su yi bakin ciki kamar yana wurin nan, su damu su tashi su te gida. Kai ka je wurin nan kana pressing shi da batun shugabanci, baka ji kunya ba? Tambaye kanka, baka ji kunya ba? Ai ba haka ke yi ba. Tausayi yayi kaɗan ma ya kamata yana tare da kai.
Kadan sai ka tashi wai kai limamu ne, kai kaza ne, kai kaza, amma duk passion ka duka inda ake gani kenan batun shugabanci. Ka bari, ka change wannan abin kan nan. Kai yaro ne ƙarami, ka ce ka sa wani madubin da wani hula kawai, ka je ka zo ka sa wurin nan kawai kana shirme, kana manyan manyan Hausa kawai, ka mai kamar you're smart. Ka bar shakkenci yirin kan nan, ku daina. Sheikh Abdul Jabbar yana da almajirai na ƙwarai wanda batun shugabanci bai dame su ba fawo, kamar yadda ya dame ka batun shugabanci, shugabanci da kuke ta fada fada da shi, saboda shi kun kowane ne ku ci mishi mutunci, ku zage shi. Wannan mutanen nan bai dame su ba, bai dame su ba. Wannan mutanen nan yanda zai komo back to iyali lafiya, ya ci gaba da ibadan shi, shi ya dame su. Amma ka gan kai da su, bambancin tsakanin kai da su, ka kaje batun shugabanci kawai kaje kana yi, kai kenan ka bi nan, in zai bi nan shi doki wani guntun rawani shi, yaro ƙarami fa ita rigima, ya doki wani rawani ja ya zuba wuyan shi, ya bi nan ya doki wani rawani blue, ko ina da ya zo wurin duka shi batun girma da girma da shugabanci ne. Na za ka da shi? Eh, wanda ka ce kana kishin shi, kana son batun shi, Sheikh Dr. Abdul Jabari, ga shi kurkuku fawo, ka kake samun lokacin fadace fadace batun shugabanci, batun girma. Ina za ka da wannan abin nan? Na ce maka is wrong move, ka bari. Mun dawo mu ci gaba da maganar mu. Wannan dai wani light wanga ne, amma gabanin musallama ina ce akwai wani kira ɗaya biyu da za mu yi mu ɗauka. Shi yasa in kana sauraron mu a yanzu nan on Cable FM, in kana da wani magana ɗaya ko biyu, ka yi kira ka zo ka faɗi. Ka ta cewa kaman wai wasu suna ina ne suna bani information ƙarya da sauransu da sauransu. Na ce ka zo ka fada sunayensu uku, shi ka kasa. In kai karya kuma ka yi mubahalan kai karya, Allah hada ka da sanin mota kan wannan abin nan. Sai ka kasa ka kira sunan mutane uku. Ta zo kana cewa kamar na ce akwai wasu shedanai daga Kano, daga wato Kaduna da Jos, wurare uku ga ka ce na faɗi. Na kalubalance ka, na ce ka kawo inda na jera wanga sunaye guda guda uku na faɗi, ka zo mu yi mubahala kan shi, ka gudu ba ka kawo ba. Duk abin da ni na faɗi fa yana kai nawo, domin ni ban yawon na faɗin shugabanci da kuma wani martaba. Shi yasa hankali na da sharp, yana kaina. An kai magana in dai haka na faɗi maka. Amma shaidanai akuna nan yanzu, ko ba mu san wani shaidani ba, kai dai ka bayyana mun san ka. Ko yanzu ma mu ba mu san wani shaidani ba, kai dai ka bayyana yanzu kowa san ka, kai babban shaitani ne. Shi yasa da ka ce wai wani Kano, wani Kaduna, wani Jos, Jos ban san wani shaitani da zan baka sunan shi wurin ba. Kaduna wurin kake, kai ka bayyana da kanka, ka bayyana yanzu ga kaman kai babban shaitani. That's the fact of the matter. Nan mu mun faɗi maka gaskiya wo. Ni ban so munafunci, ban son kame-kame, ban so in mutum ka tashi kawai ka zo ka taba mini wato nails na. In ka taba nails nan na juya, ina juyawa da niyan takawa ne. Ka fahimce ni ko? In ka taba nails na akai fana ta baya, ina juya, ban juyan duba wane ne fawo, ina juya ne da niyan takawa. Yasa ka masa kaka taba nails na, ban san kana nan ba, ban san kana nan ba. Irin wannan sakonnin ka na reni na nan, ka san da zaka je ka kai su. Eh, ka san da zaka kai su. Za mu doko wani kira yanzu nan mu ji bakin mishi. Salamu alaikum. Muna kan Kibla FM live, wa ke kira?
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ya suna, daga na ke kira?
Muhammad Lamin Salis, Mr. Fuad.
To, Sheikh Lamin.
Sunana Muhammad Lamin Salis Jos.
Na barka da warhaka, muna sauraron kan Kibla FM, Sheikh.
To, Mr. Fuad, yanzu nan na hau na ga abubuwan da ake tattaunawa.
Na'am.
Ana ji na?
Muna jin ka, Sheikh.
To, alal haƙiƙa na ji abin da shi wannan mutumin da kuke tattaunawa a kan shi ya yi.
Na'am.
Domin an turo min na ji na minti 43.
Haka haka yi.
To, alal haƙiƙa gaskiya tun da shi ya fito da wannan abu, to muna so mu gaya wa duniya. Yanzu dai ba mu da matsala Ashabul Kahfi irin wannan mutumin gaskiya.
Subhanallah. Kun ji ko?
Gaskiya ba mu da matsala irin wannan mutumin yanzu.
Kai, kai.
Kuma wai yana amsa sunan shi limami.
Unbelievable.
Ga ƙarya a cikinsa, ga hassada, ga munafunci. Duka wannan ina da proof.
Subhanallah.
Proof na ɗaya shine a cikin abin da ya sake na 43 minutes ya nuna cewa akwai wasu wanda suke baka wrong information. To da ya faɗi wannan sai ya ce waɗannan the same wannan mutanen su suka je suka ce malam ya ba su passport ɗin shi wajen su fitar da shi waje. Kaga wannan ƙarya ne, maƙaryaci ne, ƙirƙira yayi saboda munafunci.
Subhanallah.
Na biyu, ta yadda zaka gane da ni yake yi in particular, in ambaci kaina, cewa akwai wanda ba su taɓa zuwa gurin malam a prison ba sun gan shi. Akwai wanda so ɗaya ya je gurin malam a prison, amma da ya fito sai da ya program. Ma'ana ni kenan na je gurin malam, mun dauna da malam, mun yi magana ya yi.
Na'am.
Malam ya yawwa, malam ya sa mun albarka, ya komai da komai, na gaya mishi yadda muke ta ƙoƙari, ya ce a ci gaba, ya yarje mana.
Subhanallah.
Na fito na gaya wa al'umma saboda su samu kwanciyar hankali, su san malam yana nan a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Jama'a suka yi ta godiya. Amma kaga wannan munafikin mutumin nan sai da ya zo ya accusing akan kawai dan na gaya.
Domin ka zo ka ba mutane labari yanda
Malam yana cikin koshin lafiya.
Yanda tafiyanka ya kasance zuwa ziyaran Sheikh Abdul Jabbar, domin ka ba da wannan feedback she fushi.
Sai ya yi fushi. Sai da ya zo yake accusing.
Subhanallah.
Abu na biyu shine akwai program in za mu yi, akwai bawan Allah da yake taimaka wani lokaci ya siya mana data. Za ka ji a cikin wannan 43 minutes jargons ɗin nan nashi.
Ya ce wasu za su yi program Kibla da mashan sai musu data.
Sai da ya ce wai mu ɗin nan ma sai an siya mana data.
A batun ku yake yin nan.
Of course.
Na'am.
Da mu yake yi.
Subhanallah. Kai, baban gana da dangerous. Babban munafiki.
Ah, it's very dangerous. It's very dangerous ai. Cikakke ma kuwa.
La ilaha illa. Kuna jin jama'a?
Wallahi da mu yake yi kawai.
Oh.
To abin da ya sake yi da mu shine ya zo Kafi ne zai commercializing mana Kafi.
Da cikin shi ya ci ya sha.
Muka ce bai isa ba. Duk every step he makes sai mun watching mun gani. Wa shi yasa ka ji yanzu ya juya yana so yanzu ya dinga accusing ɗinmu.
Na.
Ya zo yanzu zai haɗa mu da kai cewa muna baka wrong information.
Unbelievable.
Tun da muke zuwa Kibla FM, mun taɓa zuwa mun yi program akan wani banda kare manzon Allah?
Ba taba yi ba, ba taba yi. Shi sabin ya ban mamaki. Yanzu kake ban nake gan kaman ashe zancen ku yake yi da ya ce wa wasu ma in za su yi shiri Kibla FM shan sai musu deran nan. Ashe kai kenan. Wow.
Ni yake nufi.
Kaga wannan mai hasada ne.
Kuma kaga nan ma ya ƙara nuna shi ƙaton wawa ne.
Ba hankali ba wani limamu.
In za mu yi program, muna kashe dare ne mu bi littattafai mu ɗebo abubuwan nan, ko ba haka ba?
A wannan haka nan ne tabbas. Sheikh Lamin na samun network breaks, ya sake kira. Jama'a, kun gan nan Kibla FM gidan gaskiya ne fa. Gaskiya yana bayyana ne, yana fitowa. Kun ga wannan mutumin ga da muka sa question mark, kuna ji maganar da ke fitowa? Babban shaitani ne, babban shaitani ne shi wannan Muhammad Rabiu Zakariya ga mai fasa gida ne. Kun gan hasadan da yake yi, ya ce wai ku jibo Sheikh Lamin, wannan maganan shin da ya zo faɗin na wato gaskiya ne karara yake fadiwa.
Ya ce shi kuma ya ji maganganun da shi wannan Muhammad Rabiu Zakariyan ya faɗi. Ya ce wai wasu ma suna menene menene, ba su ba zuwa ma Kano sun ga da malam ba, sun gaishe shi ba ko sun gan shi ba. Sheikh Lamin ya ce wai batun shi yake yi. Da zai kara bar ku gane, she kuma ce wasu kuma suna nan maganan za su yi shirya Kibla FM shi an sai musu dera. Yanzu ga duka, menene muhimmancin faɗi wannan duka in ba dai hasada da bakin ciki ba? Na me ke ga me kake yin ga? Unbelievable. Ga Sheikh Lamin ya sake dawo, bismillah. Na muna ji, salamu alaikum.
To, Mr. Fuad, mun za mu yi program, muna zama ne.
A yi research.
Muna zama ne mu yi research.
Da kyau.
Saboda duniya za a gayawa. Yes, a yi research saboda duniya za a gayawa. Ba ma son mu gaya musu abin da baya cikin research ɗin da muka yi.
Na'am na'am.
So muna spending sleepless night. Akwai bayin Allah da suke ganin wannan effort ɗin da muke imputing.
Ba shakka. Gaskiya ne.
Bari su sai mana data, mu ma su ɗan taimake mu ta wannan ɓangaren.
Ba laifi ciki.
Shi ba bai taɓa siyan datan nan ba. Shi kuma bai taɓa zuwa ka ji shi ya zo in defense of Sheikh Dr. Abdul Jabbar ba.
An mishi auditing very soon. Mun yi auditing shi.
Amma ka ji saboda baƙin ciki da
Na'am. Muna jin ka.
Amma saboda hassada da baƙin ciki, ka ji datan da ake siya mana ma sai da yi magana ta.
Oh, duniya.
Ba da kuɗin shi ake siya ba. Ba a taɓa cewa ya siya ba.
Kaga wannan
Saboda haka sai ka haƙuri, munafici ne, munafincin shi ne yanzu ya fito fili, kowa ya gane shi.
Kai ya kamata ma mu baka haƙuri, domin wanda hasanin da yake makan nan, gaskiya she mu ce kai haƙuri, domin ire-ire wanga mutanen in ba ka yi haƙuri ba, Sheikh Lamin, za su bari gwiwan ka yi sanyi. Ka fahimce ni ko? Domin irin yadda kake bayani, karatun da kake yi, researching da kake yi, da revelations da kake fitowa cikin researching nan cikin Alkur'ani da hadisai, duniya ne shaidanka. Ka fahimta ko? Su ne shaidu, sun shaida kuma suna gan kokarinka. In ya zo yana wannan magana wai kai sai an sai maka da kake program da sauransu, wannan shirmen kanshi ne. Da ka tashi ka tafi ka je ka ga da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wannan kuma an zo da mota na ka doke ka kai ka, ko ba haka ba? Eh, inda abin da yake nufi.
Haka ne.
Ka gani, wani magana na hankali bai doka.
Kuɗin mota na biya na je.
To ka gani, da kuɗin ka ka cire ka je ka kai ziyarar Kano. Shi yasa wannan maganan hasadan shi yana fitowa fili. Kai haƙuri, kuma duniya kowa gani. Aka gani hankali na bai tafi mama ka decode maganan nan. Aka ce wani aka yi magana kowa san kanshi. Ka gani ko? Shi yasa da na ce ya kira maganan, shi zo da mini wani intelligent kuma wai daga Jos, daga kaza. Ni kuma Jos da ya faɗi, na ce wanda ke zuwa yi program daga Jos Sheikh Lamin ne. Sheikh Lamin ko so ɗaya bai taba muna maganan batanci ba, ba mu da wani problem shi. Amma sai ka zo kana tutura wanga abin nan, ashe gashi nan ka zo kuma kana target kuma Sheikh Lamin nan. Sheikh Lamin, Allah kara maka haƙuri. Eh, Allah kara maka haƙuri. Eh, mun gode maka ƙwarai. Eh, za mu zo mu engage da kyau.
Amin, amin, Mr.
Mun gode, thank you so much. Kun gan yanda wannan Muhammad Rabiu Zakariya yake rayuwar shi. Kun ga yanda yake faffasa tsakanin mutane. Kun ga ba ka ke yi ba. Na ga kai yaro ne ƙarami, kaka bari wanga hasada da kiyayyen mutane sa kana bawanci. Kai bari ka yi wannan abin nan. Don abin da kai ma Sheikh Lamini ga bai dace ba yi. Ka dai mai gafarin shi, bai dace ba. Hasadan yayi yawa. Yi naka, yayi nashi. In akwai wani haske cikin naka a ɗauka, in na cikin nashi a ɗauka. Amma abin da kake yin nan, kaman ka ɓoye bayan shi ne kake son ka jefa ta bayan sai gaban shi. Shame on you. Ga wani kira kuma nan. Salam, ya suna, daga nake kira?
Sunana Ibrahim Muhammad, ina kira daga Lagos, Fad Umar.
Brother Ibrahim, welcome to Kibla FM.
Nigeria.
Na'am.
To, fatan alkhairi gare ka da kuma Sheikh Lamin da ya sauka.
Godiya muke, godiya muke.
Ai wannan bawan Allah ya cika munafiki.
Ha?
Wannan bawan Allah bai kyauta ba.
Kai kuma kana da labari?
Bawan Allah, ina da labari. Ai ana faɗa yana, ina jin program ɗin. Na so in fara kira, amma sai na ji daɗi Sheikh Lamin ɗin ne ya fara kira.
Muna jin ka.
Na ji daɗi Sheikh Lamin ɗin ne ya fara kira.
Fasa kwai, fasa kwai mu ji.
Ai shi Shi ne ya fara kawo Kibla FM internal conflict. Ashabul Kahf internal conflict shi ne. Munafiki ne. Munafiki ne. Wannan limancin da yake cewa liman ɗin nan, liman ɗin nan, wallahi ba liman ba ne, shedan ne.
Limamin yan wasan kwaikwayo ne.
Karfe da irin wannan.
Eh, limamin wasan kwaikwayo.
Suna, wallahi tallahi ina gaya maka, ni a wurina ma spy ne na maja.
Ba na limamin ba na yan wasan kwaikwayo Kannywood ba, a sun fi ƙarfin shi. Wanga wani wasan kwaikwayo ne irin masu na munafukai. Wasan kwaikwayo munafukai.
Abba, ai ya fi ƙarfin abin, ya yi yawa ne, ya girma, ya ɓaci.
Too much.
Bawan Allah nan, bayan Allah nan, research suke yi, su tsaya su zauna su yi karatu, su kashe dare. Ga iyalansu, ga komai, za su yi haƙuri su zo su watsa duniya karatu, ko ya karu. To wannan abin ne baya so a yi, wannan abin ne baya so muna karuwa da shi, wannan abu ne baya so mu sani.
Babban munafiki.
Addinin mu fa ake koya mana fa.
Aba.
Ana jihadi, ana jihadi, ana jihadin yaƙi yanzu ne, ba jihadin koyarwa ba ne?
Wanga deren da ake sai ma Sheikh Lamin shi ke damun ka. Sheikh Lamin na sai mishi $50 dera yau yau muka kare wannan shiri. Ni kuma na yi, zo ka buga ni. Ni na sai mishi $50 immediately.
Ni ma zan siya masa immediately insha Allah.
Ka ji ko? Ka zo ka buga mu, mun sai mishi deran da mun bashi. Wani ke yake ka?
Ni ma immediately ni ma zan siya masa.
Allah saka maka da alheri, Brother Ibrahim daga Lagos. Muna jin ka.
Godiya nake dai. Wannan dai kawai a manta da shi kawai, ba mutumin kirki ba ne.
Masha Allah, mun gode maka, mun gode.
Godiya nake, godiya nake.
Brother Ibrahim, ka gani ko da ya kira daga Lagos, ya za faɗi maka gaskiya. Kana bakin ciki. Wai kafin Sheikh Lamin ya yi program Cable FM, shi wasu sun sayi mishi dera. Ni ma ban san haka ake, ban sani ba. Amma menene laifin yin haka? Shi ya dame ka. In wasu masu kan ƙoƙarin shi suka mishi wannan abin ta gefe, ina ruwanka? Me rage maka? Za ka gama cikin hasadan ka mishi bakar magana? Haba, ka bari. Ni na sai mishi deren nan $50, na sai mishi ko wata zai kashe wata 2 ne use. Ka gani wannan hasadan kan nan alheri ma ya jawo mishi. Alheri ma ya jawo mishi. Ka yaro ka kani ne, yaro ne ƙarami, Muhammad Rabiu Zakariya. Ka kaskatar da kanka, zo da kanka kasa. Fidda munafunci da hasada cikin zuciyanka. Ka bari rigima da shugabanci. Yanzu Sheikh Lamin hasadanka ya kai kanshi. Yana bayani yana damunka, kana cewa su sai mishi credit, su bar sai mishi. Me ke ga, me kake so wuri, me kake so wuri mutane? Gashi nan wai wasu ke zuwa, wai in iya shiga wuri, na ga maka kai ban san kana exist ba, kuma na rantse da girman Allah Azza wa Jal. Tun lokacin da kaka ce kamar an taba zuwa da kai kai program ɗaya kan Cable FM, cikin wanda kake zagin sunan shi ya kawo ka fawo. Brother Ibrahim shi ya kawo ka fawo. Ya zo ce kaman ga wani na so, amma shi yana cikin wanda kake zagin ta kasan nan. Kai butulu ne, mugun mutum. Brother Ibrahim, me maka wanda ke Kano? Kai mugun mutum ne sosai sosai. Hasadan zuciyanka nan ka wanke. Gashi duniya kowa ganka. Wannan behavior bai da kyau. Ka sa hankalinka kan abin da yake ya kamata. Ka bar bi irin wanga hasada, ka bi individual ga hasada, kiyayya, nukura, sharri sharri. Ka bari wannan abin nan. Eh, ka bari wannan abin nan, ka bari, ka bari abin yaran ka ba mutane ma mamaki. To sauran maganan nan ba mu je ko na ba kenan o. Shi wannan mutumin ga ba mu kai ko ina ba, kofan kawai muke kwankwasawa har yanzu. Ni Fuad Umar ban shiga cikin ɗakin nan ba tukuna. In na shiga cikin ɗakin nan, wasan yayi daɗi. Ku rubuta na gaya muku fawo. Ina kwankwasa kofan nan ne, ina mishi wani kaman ka kwankwasa ƙofa a cewa ke bakin kofan, sai kana wani magana kadan ƙarshe nike yi makan nan. Ban shiga kofan ba wo. Ban shiga ba. Ke sa kai maza maza ka bari, ka bar shetancinka da munafuncinka.
Game game ka, kulle kullen sharrin ka, ka bari. Kai yaro ne ƙarami, ka tashi kullum kana damun mutane, kai limamu, kai limani, batun limanci, batun shugabanci. Na ce kai sunanka wai Muhammad Rabiu Zakariya. Ya ka lakaninka shine me? Limamin wasan kwakwayo. Shine Muhammad Rabiu Zakariya na Kano, limamin wasan kwakwayo. Kai wani limamin, furicin bakinka ma akwai alamar limanci cikin furicin bakinka. Eh? Furicin bakinka ma kai ka ji kada kanka, ko mutum kana magana kunninka in baka jin shi kai sai in kana magana ne, doki wayanka ka record ka ji maganan bakinka, kai kama da limamu. In ba domin shakenci ka ta bata na gaban ka don ka shiga wurin ba, kai ka isa ka zama limamu. In dai ba domin wanda ke gabanka da Allah ya sa haske jikin shi, ka yi ƙoƙari yi mishi irin wanga sharri sharrin da kake yin gaba, kai ka isa ka zama limamu. Kai, ko akwakun kaji in aka shirya, in kajin suka zo suka tsaya, in da su yi sallah, kai ba ka cancance ka sa gaban su ka yi limanci ba. Da wanga halin banzan kanga. Ko kaji ne suka tsaya, ko suka tsaya, wai za su yi ibada, za su yi sallah, inda suna yi kenan, da kai ba ka cancance ka zama limamin su ba. Domin ka fail test no. Limancin nan kana gwadawa kaman ka iya ne. In ka fail wannan test na shikenan, ka gwada kaman baka kai nan kai. In kana wurin nan ma kila siyasa ya sa ka wurin da wani boye-boyen gaskiya da twisting of mutane, ka push mutanen adilai, ka kwakwaba mu dukansu dauda domin kai ka zamo kaman you clean. Shi zai sa irin ire-iren ka nan ka zo ka ce maka ni alimamu da kake faɗi wannan ma kai. I don't even understand. Kamar wani limanci ne. Domin kamar da na faɗi nan, limancin nan na wasan kwakwayo ne. Eh, na wasan kwakwayo ne. Kana ce, kai, wani wurin bari in bar shi tukuna. Sannan mu zo mu buga muku wasu key audios kan wannan shakiyin ga. Shi yasa nake ga maka ban shiga ɗakin nan ba wo. Ina kwankwasa kan ƙofar nan ne. Kai Muhammad Rabiu Zakariya, ban shiga cikin ɗakin ba. Munafuncin kenan ka bar shi kwata-kwata, ka bari, kai ka bari. Ka ce baka jin magana. Batanci, bakin ciki, hasada, nukura, shi ke damunka. Malaminka an kama shi, kace kana son batun shi, yana kurkuku shekara 1, da ka je ka visit shi da aka kulle shi kurkuku. Batun shugabanci ka zo kana disturb shi da shi. Alhali ga masoyan shi na gaske, su suka zo suna awaye, ransu ya bata kaman inda yake na yana musu zafi. Kai ka zo wurin na batun shugabanci. Kana ƙoƙari shugabanci, baka ji kunya ba. Wayannan mutanen da yake batun shugabanci bai dame su ba. In suka je wurin nan, batun Allah da Annabi shi kawai ne, su tashi, su tausaya mishi, su yi ma juna fatan alheri, su tashi su wuce. Ba wani interest in shugabancin da suke zo da shi wurin nan. Kai ka hada kanka da wani wannan mutane? Ba ka iyawa, domin kai cikinka ke kai ka, cikinka shi ke direct inda za ka shiga. Kai, shi yasa it's just unfortunate. Irin wanga washin kanga yana da very filthy. Ka gyara. Just be a better person. Ka be a better person. Kuma ka yaro ne, kana da time kuma ka reform kanka, ka reinvent kanka into a better person wanda yake baka da irin wanga nukurin. Amma aiki ne da yake ba rana da yau za ka yi ba wo. Ya take shekaru ka yi irin wannan abin nan. Ya take shekaru ka yi irin wannan abin nan, ni ke faɗi maka, domin ciwon zuciya na fi kulubihim maradun. Ha, kai ka yi sakaci har abin ya kama ka daga wato Kaduna. Muhammad Rabi Zakariya. Sai ya take time ka wanke shi kaɗan, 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 kaɗan. Har in Allah ya yarda ya zo ya barka. Amma in dai ba ka yi sa'a ba, ka sufa da wanga munafuncinka da gulumanka da sharrinka, ka sufa da shi. Tun ba ka kai kowane ba yaro kankani, kana faɗin shugabanci, kana faɗin limanci, kana faɗin kai kaza ne, kana faɗin wani ka bata shi ka shiga nan.
Banza banza, aikin banza banza na wangan duka tun yaro kankani kana yi. Ashe ka tsufa ka girma da shi dai ka fi mai mayu shetanci. Mayu ka fi su fitina. Isa ya yi very dangerous wanga mutumin ga. Isa muna baka shawara ka bar shirme, ka bari, ka sa idanunka kan abin da yake ya kamata. Ka sa abin da yake ya kamata. In abu bai gano ka ba, bari abin nan. In ya gano ka, to ka shirya a yi tare, kaka zo ka yi na wato shakiyai. Ka gane ko? In wasu na yi wani abin da yake ana gan ƙoƙarin su, shaka sai musu credit aka ba su. Ina ruwanka? Me yasa kake hasadin su? Common credit for credit. Come on, man. Baka da kaga naka ne ya kai kusa mai tawo. Muhammad Rabiu Zakariya, nakan ga ya kusa maita. Baka tausaye ma bayin Allah nan. Eh? Aka ga mu Kibla FM ba biyan mu ko sisi ba ku ba, na ka taba ba mu da ka zo ka shirin nan. Na ka zo ka ba mu, ka ba mu wani abu. Amma wani magana ka zo ka yi, ka zo ka bari mu tafi. Ka dai gyara kawai, ka bar munafuncinka. Ga falinka nan fa yana nan. Ga sunan yana nan ganga. Ga deresi nan nan. Suna nan nan. In muka shiga cikin wannan deren nan, za ku ji muryar munafiki, ku ji muryar shaitani. Muhammad Rabiu Zakariya. In ka samani kaman kai ya zo na maka buɗe hakorin shi na hakan ganna, kai da shi haka kuke ne. Akwai komi na nan da gwada kaman azalimi ne. Yana cikin wuri duka, kai taka sansan. Kaka zata kaman wai ya yi maka wani ya buɗe hakorin shi ha, ka tashi ka ce ka buɗe, a ya canye ka, kada ne. Kada ne, babban kifin tekun na wani ne. Ya shi nan, ya zai wani zai ba mu wani suna, wani babban kifin da ke cikin tekun nan cikin Hausa. Ina sarakan Hausa? Wani babban kifin na mai haɗe mutanen na ina cikin teku. Shi mutumin garin shi ne. Kai wasa. Ya maka kamar si ne. Ya maka kamar si ne. Kaga wangan ga duka ba shiga ɗakin ba fawo. Ina gaya maka, ina gaya muku. Shaitanin mutumin ga da shaitancin da yake yi, kun ga wasu independent minded people sun yi magana, sun gwada halin shi da abin da yake musu. Kun ji shaida. Kun ji shaida. An sai ma wani, wato shi wannan credit aka ba su wai domin suna ƙoƙari su yi wanga da shi. Kana zagin su da shi. Kuma maganan da suke yin suna fahimtar da mutane Allah da Annabi. In menene damuwanka? Yana damunka wanda suke sai musu credit su daina, su zo su baka. Domin kai ne wanda tumbinka ke damunka. Greedinka, greed ya kai matukan da yake kai ce kai kowa ka bata shi. Ka tashi ka ce kai limamu ne. Mun zo mu ci gaba da maganarmu yadda ya kamata, sannan muka zo mun shiga cikin ɗakin nan. Ba mu shiga ɗakin ba, mun kwankwasa ne. Amma mun shiga cikin ɗakin nan. Ku kara gane wannan shaitanin mutum. Abinda kai bai gano ka ba, bar shi. In kana munafunci da sharri, saya kan wanda ka saba musu suna haƙuri da kai. Ka saya kan wannan mutanen nan. Awawancin mutane ke nawo. Wawancin wasu mutane ne. In suna yi ma wasu mutane shegantaka da munafunci da sharri, in wannan mutanen suka yi haƙuri da su, sai su samani kamar su ya su yi ma kowa. Sai ka gan kamar sun zo sun shiga inda ba su yawa. Samanin su kowa irin hakurin ne ce wangan ga a'a, mun yi maka hida da kyau. 30 seconds. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuhu.
Na gajiya, sunanka?
Sunana Yunusa Dauda, mazamni Cote d'Ivoire.
To, kana nan tare da mu on Kibla FM, duniya kuma na sauraron ka.
Mustapha, Allah Ubangijin wata Allah ya sassaka maka da alkhairai na duniya da lahira.
Amin, amin.
Amin, amin.
Allah ya biya ku da gidan aljanna.
Amin ya rab.
Amin ya.
To ita dai duniya dai duk abin da kai dan kanka ne. Ba ka zuwa ta ƙasa kana ƙulle-ƙulle, kana ƙulle-ƙulle dan dai sabili da ka cimma wata manufa taka, ka ɓata wani dan kai ka cimma wata manufa nan baya da kyau, baya da kyau, baya da kyau.
Ko kadan, ko kadan.
Wallahi Fu'adu, wallahi Allah dai ya sauke.
Amin, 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 amin.
Allah ya shirya amma shirwa ne.
Amin, amin. Mun gode maka dan uwanmu daga Ivory Coast da ya kira ya ba da contribution. Haka yadda duniya mutane ke mamaki. Mutane na mamaki. Ka duba ka gyara sha'aninka, ka bari wannan abin da kake yin nan. Bai kaka ko na kai yaro ne, Muhammad Zakariya Rabi, kai yaro ne ƙarami, kana ta rigima. In zai kira sunan shi ma, ni suna na Imamu kaza kaza. Kai, hey, hey fa, shi ke pushing ka inda kake shigen nan. Sake, it's better for you. Ya fi maka abin da kake yi nan. Domin in kana wannan shirme nan, wasu suna hankuri da kai. Kaka ci gaba ka wani kamar kowa zai yi wannan hankuri da kai, ba nuna the true person da kai. Kai careful, kai kominka nice and straight. In ba ka so wasu mutane, bari su san kaman ba ka son su, ya so su kama inda za su zauna su yi abinsu. Amma kaka zo ka zama hawainiya, ka shige wannan mutanen nan, kana zaune da su, kana ta faffasa tsakanin su kasa, kana munafurtan su, kana ci musu mutunci bayan ba su na wurin nan. Sheikh Lamin, one of the victims kenan. Mutane da dama sun ce kana musu wannan abin nan. To ka bari, ka bari, ka bari. Until the next presentation, website mu shine kiblafm.com. Suna na Fuad Umar, na hope dukan ku have a good day ko good night. Na ce muku salam.